Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Ƙarshen tika-tika tik in ji Hausawa. Ma'aikatar shari'a ta jihar Kano ta aikewa kwamishinan 'yan sandan jihar wasiƙar janye tuhuma ta kisan kai da ake wa Alasan Ado Doguwa. Kuma cikin wasiƙar an saka soso da sabulu an wanke doguwan tas ta yau mawuli da ummahu. Ba gaskiya ba ce a bar biɗa ga shari'a, kai dai kawai a nemo sa'a. Wata 'yar jarida ta zargi 'yan sanda da cin zarafinta don kawai ta yi musu hannunka mai sanda na gyara kayanka. Wasu mata da suka gaza sanya wa bakin su linzami sun samu tikitin zama a gidan gyaran hali bayan da suka laƙana wa wata maƙociyarsu cewar tana ɗauke da cikin gaba da alfatiya, alhalin kuma tumbi ne da ita. Za mu kawo muku wasiƙar mu ta kaico da ita ce ma za mu tumfaye shirin. Ku dakace mu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne yake muku mara balale sannan mu da sake saduwa a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Hausawa kan ce duk ƙololuwar jifa idan an masa haƙuri an jira sai ya faɗo ƙasa. Kuma tafiya komai nisanta idan har an yi juriya da haƙuri za a ce an iso. Shi yasa ma Hausawan ke cewar garin da zomo ya je idan har za a daure a yi haƙuri a jira za ku ji kunkuru ma an ce masa sannu da zuwa. Duk da cewar akwai sauran kwanaki 5 da suka rage wa gwamnatin Ganduje akan mulki, amma fa shirye-shirye sun yi nisa na miƙa wa zaɓaɓɓiyar gwamnati akalar mulki domin fara girbi ga dangadan. Yau dai tawagar jam'iyyar NNPP ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Baffa Bichi ta karɓi kundin handin oba daga tawagar APC ƙarƙashin wakilcin sakataren gwamnatin Kano Alhaji Usman Alhaji. Ga mai hankali dole ya koyi darussa da dama daga wannan taro, kasancewar masu hankali za su iya gane cewar mulkin Ubangiji ne kaɗai tabbatacce, domin duk ƙarfin mulkinka lokaci kawai kake jira, da zarar ya zo kuma za ka tattare naka ya naka, ka baiwa wasu dama su ma su ɗora daga inda ka tsaya. Muna roƙon Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon kamanta adalci a duk inda muka tsinci kanmu, yadda za mu yi alfahari da duk wata shuka da muka yi. Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje dai ya yi shawagi a gari domin yin sallama da al'umma. Ita ko mai ɗakinsa Farfesa Hafsat Ganduje ta shirya taron bankwana a babban ɗakin taro na Coronation Hall da ke fadar gidan gwamnati. Kuma an jiyo ta ma tana kalamai cikin tattausan lafazi. Wannan dai ita ce Larabar ƙarshe da Ganduje zai yi a mulkin jihar Kano. Kuma a makon goben sabon gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf zai saba layar kama aiki a matsayin sabon gwamnan Kano. Wannan kadai ya ishi mai hankali fahimtar cewa rayuwar duniya kujerar aski ce, juyawa take, yau gare ka gobe ga ɗan uwanka. Ubangiji ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, ya sa kuma mu gane cewa idan yau mu ne gobe tabbas ba mu bane. Allah ya sa mu gane. Ba gaskiya ba ce a bar biɗa ga shari'a, kai dai kawai a nemo sa'a. Ga waɗanda suka samu katarin naƙaltar labaran cikin littafin shahararren mawallafin nan marigayi Abubakar Imam Karramallahu wajahu na Magana Jari Ce, na san za su hararo ƙunshin wannan labari. Inda a cikin littafin ya rawaito wani mai saran itace da ya ga daular da wani boka mai suna Malam Lamiri ke ci. Ya buƙaci malamin ya koya masa yadda ake yin duba, kuma an yi sa'a malamin bai yi mugunta ba ya koya masa. Ƙarshe shi ma mai itace ya zama shahararren boka, alhalin ko bihin bai sani ba. Idan hali ya yi zan faɗa da wannan labari kwa fahimci inda na nufa. Amma kafin nan yau dai mai afkuwa ta afku, domin kuwa ofishin Attorney Janar na jihar Kano ya sa soso da sabulu ya wanke Alasan Ado Doguwa tas daga tuhumar zargin kisan kai da aikata ƙeta da ake masa. Wata majiya daga ma'aikatar shari'a ta jihar Kano ita ce ta tabbatar da Inda Ranka da ƙwararrun balagaggun hujjoji cewar haƙiƙa an yi terminating ɗin tuhumar Alasan Ado Doguwa. Majiyar ta ce ƙunshin kundin janye tuhumar ma ya fa nuna cewar dukkanin shaidun da ake da'awarsa akan cewar Alasan ya yi kisan kai ba su inganta ba, hasali ma sun ci karo da juna. Dangane da batun ƙone mutane cikin ofishin jam'iyyar NNPP a Tudun Wada kuwa, wannan kundi ya bayyana cewar ai su waɗanda suka ƙone ɗin da kansu suka shiga cikin ofishin ɗauke da wuta da kuma fetur, kuma ka san wuta da shiɓa ba sa haɗuwa, shine suka yi bindiga suka ƙone. Ka ji ikon Allah, wai na kwance ya faɗi. To amma idan mai sauraro bai mance ba, can baya dama mutane sun yi zargin akwai alamun za a yi wannan wanki.
Don haka ne ma a wancan lokaci muka tuntuɓi shi babban mai gabatar da ƙarar, Barista Abba Lami da Soron Ɗinki, don jin ko ina gaskiyar wannan zargi da ake musu, inda ya ce yana magana da yawun Attorney General cikin rantsuwar cewar ba za su ja baya kan waccan tuhuma ba. To shin koyaya aka yi aka haihu a ragaya? Ta inda aka hau dai Bahaushe ya ce ta nan ake sauka. Don haka ne ma na sake tuntuɓar shi Barista Abba Lami da Soron Ɗinki don jin ya aka yi kuma sun yi rantsuwa amma kuma suka yi mi'ara koma baya. Inda ya ce ai shi kam tuntuni aka cire shi daga cikin gabatar da wannan shari'a. Don haka ya ce bai san wainar da ake toyawa ba. Ya ma sake jaddada min rantsuwar cewar ai hatta batun janye karar ma yanzu yake ji daga bakina. Ga Barista Lamido.
Tun da aka karɓi fayil daga guri na, wallahi ban ƙara bibiyar zancen ba. Wallahi ban san me yake faruwa ba. Kwanakin ba kun ta tambaya ta, nake ce muku fayil baya guri na, an karɓe daga guri na, ban san komai ba. Saboda haka wallahi ba zan iya ce maka ƙala komai akan wannan kes ɗin ba. Bana cikin kes ɗin. Ai umarni ne, an ce ka kawo fayil, shikenan an kawo tun sama da wata 2 haka.
Filin Inda Ranka ya kai ziyarar ƙiri da muzu zuwa ma'aikatar shari'a ta jihar Kano, inda muka iske wasu lauyoyi da sauran ma'aikata daban-daban suna ta tattauna wannan mataki a daba-daba. Wasu daga cikin lauyoyin da muka zanta da su bisa sharaɗin ba za a bayyana sunansu ba, sun shaida min cewar shi kansa Barista Abba Sauran Ɗinkin sai da aka kai ruwa rana da shi kan batun. Daga bisani da aka ga ba zai miƙa kai bori ya hau ba, aka ɓamɓare shi daga ci gaba da gabatar da ƙarar. Masauraro, yau a nan za mu jingine wannan batu na janye tuhuma kan Alasan Ado Doguwa. Amma shirinmu na gaba, idan har Allah ya amince, za mu ji daga lauyoyin jam'iyyar NNPP don jin koyaya suka ji da wannan mataki. To wannan kenan. Ita kuwa wata 'yar jarida ta koka bisa yadda ta ce wasu jami'an 'yan sanda a jihar Katsina sun ci zarafinta don kawai ta yi musu gyara na gyara kayanka, wanda Bahaushe kan ce ai bai zama sauke mu raba ba. Wannan 'yar jarida kuma jarumar manhajar TikTok mai suna Rukayya Aliyu Jibiya ta ce ta daɗe tana kokawa bisa yadda 'yan sanda ke sakin bidiyon mutane da ake zargi da aikata wasu laifuka. Kuma a tsarin doka duk mutumin da ake tuhuma bai zama mai laifi ba har sai bayan kotu ta same shi da aikata laifin. Kuma sau da yawa akan samu mutum da aka zarga da laifi, amma idan an je kotu sai a gano ashe ma ba shi da laifi. To dan Allah, ya za ka yi da laifin tijarar da kai masa na nuna bidiyonsa a matsayin mai laifi? Rukayya ta ce wasu 'yan mata aka kama da laifin yawon tazubar, kuma aka ɗauki bidiyon su aka yaɗa wa duniya cewar ga kilakai. Lamarin da ya sa ta shiga shafinta na TikTok tana Allah waye da wannan tsari. Kuma ta ce wannan ne ya jawo mata cin zarafi da take zargin 'yan sandan sun yi mata.
Na faɗi ra'ayina akan cewa yadda 'yan sanda suke parading ɗin suspect, suna masu bidiyo suna nuna wa 'yan jarida su, kwata-kwata abun baya min daɗi. Dalili saboda har a wannan lokacin masu laifi sunansu ba waɗanda aka tabbatar da cewa suna da laifi ba. Bayan na faɗi wannan ra'ayin nawa shine na samu matsala da 'yan sanda wanda suka turo da motoci guda huɗu suka zo suka kama ni a tsakiyar titi. Bayan sun ji min ciwo suka ɗauke ni suka kai ni gaban sarki. Sarki kuma ya ce a ɗauke ni a kai ni gidan yari. Yanzu haka rayuwata tana cikin haɗari.
To amma rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta ce Rukayya ta daɗe tana takalar rundunar ta hanyar ƙoƙarin nuna wa duniya cewar aikinsu bai wuce gyaran gangar auzunawa ba. To sai dai kuma dangane da wannan kikikaka da ake yi na ganin cewar nuna bidiyon waɗanda ake zargin kafin tabbatar musu da laifi, shin laifi ne ko kuwa? Shin ma ya dace da doka? Hausawa suka ce dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Don haka ne ma na tambayi masu iya buɗe littafin shari'a su karanto su fassara, wato ƙwararrun lauyoyi irin su Barista Abba Hikima Fage, wanda ya ce akwai shubaha mai tarin yawa cikin ɗabi'ar nan ta nuna bidiyon waɗanda ake zargi da aikata laifi. Ga barista.
Wannan abin da ake wa mutane na yin holansu ya saba tsarin mulkin Najeriya, sashi na 36 ƙaramin sashi na 5. Har sai alkali ya yanke maka hukunci ne za ka ainihin mai laifi, amma idan ba haka ba sunanka wanda ake zargi. Akwai yiwuwar idan an ji a wanke ka, akwai kuma yiwuwar a kama ka da laifi. Saboda haka idan dai ba kama ka aka yi da laifi ba, yanzu kuma a zo a ce ga wani a gidan talabijin ko a gidan rediyo ko a social media a ce yayi laifi kaza, an kama shi da kaza kaza kaza, duk bai dace ba. Sannan kuma wannan abu zaka ga cewa kusan ba kowa ake yi wa ba. Idan an kama mutane masu hannu da shuni ko mutanen da suka isa isassu, ba mu fiye ganin su ma an zo an yi holansu an yi kaza an yi kaza ba.
Masauraro, za mu ci gaba da ninkaya cikin wannan maudu'i don samun mafita kamar yadda aka saba. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To madalla. Daga kotun shari'ar musulunci da ke Kwana Hudu kuwa, Wasu mata ne suka samu gurbin zama a gidan gyaran hali bayan da suka ga tumbin wata makociyarsu, suka ce wai cikin gaba da alfatiya ne da ita. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da cikakken bayanin da ma ƙarin wasu labaran daga kotu.
Matan dai, wato Naja'atu Adamu da Zainab Ahmad Zango, sun gurfana a gaban kotun ƙarshen jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad bisa kushin tuhumar haɗa kai da ɓata suna wanda ya saba da sashen 120 da 188 na kundin shari'a SPCL. Bayan da mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya karanto musu kunshin tuhumar, dukkanin sun musanta, an kuma aiki da su zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 7 ga watan 6 na wannan shekarar domin kawo shaidu. Amma ana shirin tafiya da su sai ita Naja'atu ta ce tabbas ta faɗa, saboda dama ita wadda ta yi ƙarar su ita ta faɗa mata cewa tana da juna biyu kuma na shege ne. A nan ne mai gabatar da ƙara ya roƙi kotu ta mata hukunci, kotu kuma ta amince ta sanya ranar dawowa ta zama ranar yanke hukuncin. Ana da zargin su da cewa makociyarsu mai suna Zainab Sani tana da cikin shege, hakan yasa a gurfanar da su a gaban wannan kotu.
To an gaishe ka Baka Noma. Kafin mu je ga wasikar mu ta kai ga takardar neman taimako ta Ado Ibrahim, wanda ya ce ya daɗe yana karɓar magani a asibitin koyarwa na Malami Kano. Amma kuma wannan karan yana tsananin buƙatar agaji da tallafi. Don haka yake roƙon bayan Allah a taimake shi a ceto rayuwarsa da naira 65,000 da mahukuntan asibitin suka nema. Sai kuma takardar neman taimako ta Habiba Muhammad Garba, wacce ita ma dai mahukuntan asibitin koyarwa na Malami Kano ne ke neman naira 45,000 domin yi mata aiki. Ta ce ciko ne wannan kuɗin domin dangi sun mata karo-karo, cikon naira 45,000 ake nema. Sai kuma Muhammad Lawan Galadanci, wanda shi kuma mahukuntan asibitin idanu na Makka ne ke neman naira 35,000 domin yi masa aiki. Shi ma ya ce a taimaka, ba shi da hali. Haka kuma ga takardar neman taimako ta wani matashi wanda mahaifiyarsa ta ce maraya ne, mahaifinsa ya daɗe da mutuwa. Duk da cewar akwai 'yan uwan mahaifin nasa da ke da hali, amma kuma ta ce taimakon dai ya yi karanci. Don haka ta ga babu abin yi illa ta shigo ta nemi taimako daga bayan Allah a taimake ta a ceto rayuwar wannan ɗanata, wanda yanzu haka a shekarar ƙarshe ike, wato level 3 a kwalejin ilimi ta tarayya da ke nan Kano, kuma yana koyan ɓangaren vocational education ne, wato dai sana'a zai koya. Don haka take roƙon bayan Allah a taimake ta a ceci rayuwar wannan yaro da naira 49,900 da mahukuntan wannan kwaleji suka nema, kuma ta ce ba ta da hali, gashi yana shekarar ƙarshe, don haka dai take neman a taimaka. To yanzu kuwa lokaci yayi da zan sada ku da Zinnira Garba Baban Ladi, wacce za ta karanto mana wasiƙar ta takaicu.
Wasiƙar mu ta kaito a wannan rana mun same ta ne daga wani bawan Allah da ya nemi mu sakaye sunansa, wanda ya fara da cewa akwai wani yaro da yake son 'yar maƙocina da aure, amma iyayenta ba sa son wannan al'amari. Shi kuma Allah ya jarabce shi da son wannan yarinya, hakan ne yasa yake zuwa gurinta a ɓoye ba tare da iyayenta sun sani ba. Dalilin da yasa mahaifinta ya sa maƙota su yi gadin wannan yaro, ya ce duk sanda suka ga ya zo gurinta su sanar da 'yan sanda. Kwatsam wata rana na hangi wannan yaron ya zo zance gurin wannan yarinyar, ai kuwa na daddage na yi masa ihun ɓarawo. Kankace kwabo mutane sun taru, nan fa aka fara dukansa, mai katako na yi, mai itace na yi. A nan ne aka yi masa duka, dukan da har ya sanadiyar rasa rayuwarsa. Ma sauraro, ku biyo mu a mako na gaba domin jin ƙarshen wannan wasiƙa mai cike da dana sani.
To an gaishe ki Zinnira, kuma gani ga wani ai ya ishi wani tsoron Allah. Baki ɗaya kuma da wannan ne shirin ya zo ƙarshe, a madadin Yusuf Bala Abdallah da ya tsara shirin, sai kuma abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Yakubu Musa Kanwa, Bashir Sharfaɗi da kuma Abdulrahman Hamisu na Madina, wanda da tallafin Abdulrahman Ado Baba suka sarrafa na'ura domin dai sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama, bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.